Ina da dala 250 zuwa 260 a cikin wannan wallet ɗin. So ya ake samun kuɗi da wannan account ɗin, ko kuma in ce ake samun kuɗi da wannan website ɗin? Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Na tabbata da ɗan uwa shi ma zai so a ce ya fara samun irin waɗannan kuɗaɗen. Duk da dai ba wasu ma kuɗaɗe ba ne masu yawa sosai da sosai, amma kuɗaɗe ne wanda insha Allahu za su rage maka wahalhalu sosai da sosai. Ya ake samun waɗannan kuɗaɗen a cikin wannan site ɗin? So gaskiya wannan investment platform ne wanda za ka yi investing a mini mini, daga dala 1 za ka yi investing ka samu sama da dala 250 idan har dai ka mai da hankali. Wani zai ce, a ya za a yi da daga dala 1 in samu dala 250? Idan ba ku mance ba, kwanaki akwai site da na kawo, Coinryze, wanda shi ma za ku ga tsare-tsaren shi kusan irin wannan ne. So wannan shine wannan platform ɗin, trading platform ne, ana trading ne, sannan kuma trading BTC da kuma Ethereum. Wani zai ce, ya za a yi trading Ethereum da BTC bayan suna da tsada? A'a, ko da da 0.5 dala, wato rabin dala, za ka iya fara trading. Allah ya taimake ka, kaga ka kai kusan dala 100 da wannan dala 1. Saboda me na ce haka? Saboda suna ba da signal mai kyau wanda insha Allah idan dai ka bi wannan signal ɗin, za ka ga nan da nan kana samun profit mai yawa. Sai dai suna da ɓangarori kala-kala. Farko suna da ɓangaren game, sannan suna da ɓangaren deposit da this activities suna nan wurin. Akwai ɓangaren game. So bari mu shiga wannan ɓangaren game ɗin. So gaskiya wannan ɓangaren game ɗin zan nuna muku ne da yake zan nuna muku wannan ɓangaren game ɗin ne, amma dai kada kowa ya yi shi, saboda gaskiya wayannan games ɗin caca ne. So kawai already mu abin da muka zo yi, mun zo yin trading ne, ba caca ba. So zan dai nuna muku ne, amma kada kowa ya yi wayannan games ɗin, saboda dai ya zama da cewa ya shiga cikin wannan bidiyon. Abin da mutum yake buƙata shine ya taɓa link a description na wannan bidiyon ko a comment section. A comment nasa first link, kana taɓa first link a comment section, zai kawo ka wannan site ɗin, sai ka yi register. Second link kuma na Telegram group ɗinmu ne, first link kuma na wannan wurin. Akwai different kind of games, akwai Limbo, akwai Hero, gashi nan fruit mai sauran da sauransu. So wannan game ɗin su ma buga su ake, wanda kuma mutum zai sa kuɗi ne kaman caca kenan. So gaskiya mu ba shi muka zo bugawa ba, a matsayin mu na musulmai, mu trading muka zo yi, ba wai caca ba. Bari ku ga yadda tsarin trade ɗin yake. Ga yadda tsarin trade ɗin yake nan. Idan muka zo nan ɓangaren, gashi nan ɓangaren trade, ɓangaren trade gashi nan kuna gani. So idan muka zo ɓangaren trade, za ku ga cewa ga chart pattern nan, akwai BTC Ethereum, akwai BTC USDT. Sannan kuma in muka yi clicking akan nan wurin, afwan, idan muka yi clicking akan nan wurin, za mu iya mai da shi Ethereum. Ya danganta exactly yadda Coinryze yake aiki, wanda ina ga a baya na yi bidiyo akan Coinryze wanda wasu sun kalla, wasu kuma sun ma samu dubunnan kuɗaɗe da Coinryze. So Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Kun ga yanzu yadda wannan, misali a ce bari mu trade da wannan, yadda wannan yake. Misali kun ga Ethereum ɗin nan, idan muka shigo cikin group ɗinsu aka ce mu yi kaza, sai mu yi wannan abun. Misali kamar yadda na faɗa muku, suna ba da signal. Idan muka shigo cikin group ɗinsu suka ce ayi buy, sai mu yi buy. In suka ce ayi sell, sai mu sell. Ina za mu shiga cikin group ɗinsu inda suke ba da signal? Idan ka zo nan ɓangaren chart pattern, sannan kada ka mance akwai time frame kala-kala. Akwai 1 minute time frame gashi nan, akwai 5 minutes, akwai 15 minutes, wanda duk akwai risk kamar yadda ake trading. Akwai 1 hour, akwai su wayannan minutes ne, 15 minutes, 5 minutes, 1 minute. So gaskiya ni ina yawanci na trade ne a 1 minute, saboda gaskiya ya fi daɗin trade kuma an fi samun kuɗi nan da nan, babu wani jira-jira. Amma za ka iya zaɓen any time frame da kake buƙata. Sannan nan kuma akwai different candlestick chart pattern kenan. So wannan duk babu ruwanku da shi, wannan dai almuhim ku bar shi a 1 minute. Bayan ka bar shi a 1 minute, sai ka zo nan ɓangaren chart. Misali idan ka zo ɓangaren chart kamar yadda kuke gani, kuke kallon wannan bidiyon, bayan ka zo ɓangaren chart akwai different groups da suke bada signal. So sai ka duba na 1 minute, sai ka duba na 1 minute, gashi nan an ce red and green 1 minute, sai mu clicking a kansa. So bayan mun clicking a kansa, zai kawo wannan fuskan. Kun ga yanzu last ƙarfe 9:57 na safiya an ce gashi nan ayi green. Kun gani, predict green, gashi nan time na reading. Yadda ku gani ana aiki a Coinryze, wannan shi ma haka yake. So bari mu koma da sauri market, bari mu koma trade da sauri kafin time ya ƙure. Sai mu sa amount ɗin da zamu yi. Nan za mu sa amount, nan za mu sa amount. Misali bari mu shigar da dala 10.
Sai mu taɓa nan long. To, network ma ya ƙi barin mu. So sai mu taɓa long. Abin da ya sa ya ƙi saboda time ya riga ya wuce, ba wai network ba ne. Mostly daman daga minti seconds 20 dole sai mun jira an shiga sabon trade. Yanzu ga second nan na reading, saura second 3, saura 2, saura 1, shikenan. So yanzu za mu shiga next trade, da a shiga next trade tare da mu. Kun ga ya buɗe. So wannan shine. Bari mu je mu duba yanzu me aka ce a yi wurin chat ɗin. Idan muka dawo wurin chat, za mu je mu duba me suka ce a yi. Sai mu ƙara duba red and green 1 minute cikin group ɗin su kenan. Gashi nan wannan. Instead of sai mun je Telegram wani group, su already suna da group ɗinsu a cikin site ɗinsu. So yanzu an ce predict rate, an ce mu yi trade rate. So kuma wannan fa duk ba dole wai sai abin da suka ce kai za ka yi ba. Za ka iya analysis da kanka, ka yi amfani da tunaninka da kuma ƙwaƙwalwanka. Idan suka ce a yi red, kaga alamun market fa sama za ta yi, za ka iya yin buy long. Amma ni yanzu zan yi red saboda na ga alamun market ɗin za a ɗan samu long. So bari in clicking $5 misali. Na taɓa long, kun ga an sa order successfully. So yanzu nan da minti 2 za a faɗa mu result. Gashi nan no result. Kun market ɗin nan na yin ƙasa. Irin misali a ce candlestick ne dan dawo nan ko dan yi red haka, next candlestick within 1 minute nan kai tsaye zan samu wannan kuɗin. So wannan ba shi ba ne. Na san dan uwa zai ce, a ni ban da $5. So dan uwa, kada ka damu, da $5 zaka iya deposit a cikin wannan account ɗin. Idan kai deposit $5, ka fara trade ɗinka da $0.5 ya ishe ka. Wani ya ce abin ya mai yawa, a'a, da $0.5 misali yanzu zan iya shiga trade da wannan kuɗin. Kun gani, $0.5, kun ga da rabi da rabi kenan. A hankali ka ringa abinka, sai ga Allah ya taimake ka. Ba dole sai ka yi da kuɗi da yawa ba, a hankali zaka ka tara kuɗaɗe masu yawa. Yawwa. So idan muka zo ɓangaren wannan game ɗin, za mu zo ɓangaren withdrawal da kuma deposit insha Allah. Wannan game ɗin na ce za mu yi bayani akan shi. Kun ga yadda game ɗin suke, gaskiya caca ne. Limbo ɗin nan kun gani, idan mutum ya sa shi sai ya sa kuɗi wani.
Yauwa, yadda ake yin sa, bayan na sa amount ɗin da zan shiga trade da shi, gashi zan shiga game ɗin da shi. Bayan na taɓa, sai in click akan confirm. So already kun gani na samu
So kun ga na yi winning ɗin wannan game ɗin, na yi winning wannan bet, yanzu zan ƙara So kada kowa ya yarda ya yi shi.
So wannan shine.
Idan har dai kai musulmi ne, kada ka yi wa'innan games. Ga su nan different games, akwai red and green, akwai hero, akwai fruit. Misali wannan crash ɗin shi ma mai shiga shi. Shi ma za ga da kuɗi ne ake shiga. Mutum ya shiga in case duk dai harkan caca ne gaskiya. Za ka sa amount nan, bayan ka sa amount nan za ka sa crash option misali. Kun gani? Sai ka taɓa confirm. Sai ka taɓa confirm. So duk dai gaskiya harkan caca ne gaskiya. So wannan shine, ban ba mu kowa shawara ba. Ya ake withdrawal? Sannan kamar yadda na faɗa muku, ku je ku fara register. Insha Allah gobe zan nuna muku, in our next video zan nuna muku yadda ake samun kuɗi da shi, ko da a ce baka da wasu kuɗaɗe da yadda zaka ringa samun thousand of dollars da wannan. Na faɗa muku wayannan abubuwan wanda na nuna muku na game ɗin yawanci caca ne, wanda mutum ya trading ɗin shi ya fi mishi zama alkhairi, saboda shine halal trading BTC, Ethereum da kuma ga kuma group ana bada signal. Kamar yadda na faɗa muku, ko baka da kuɗi, da $0.5, rabin dala, zaka iya ka ringa trade ɗinka a hankali a hankali, kana samun profit mai yawa. Wallahi da wannan dala ɗin, in Allah ya taimake ka, za ka samu wannan dala 250 ɗin. Duk ba abun mamaki ba ne. So wasu ne za su ga kamar mutum ba zai samu kuɗi ba, amma kuma hanya ce wanda mutum zai samu kuɗaɗe masu yawa. So ku taɓa first link a description, ku je ku yi register da wannan platform ɗin. Idan kuka register, insha Allah gobe zan yi wani next video wanda zan nuna muku full, za mu yi trade tare da ku da kuma ƙananan kuɗi, ku ga yadda tsarin yake. Wassalamu alaikum. Yanzu zan nuna muku yadda ake deposit. Farko yadda ake deposit a wannan akwai, idan kai clicking akan deposit, ana deposit TRC20 ne, wanda already kun san yadda ake deposit. Za ka yi wannan address, ga address na an baka USDT, wanda zai tura maka dala sai ka ce mashi network ɗin TRC20 ne, ko kuma kai ka tura TRC20 da kana iya tura a Bybit da Binance da dai sauran exchanges da muke aiki da su. So ya ake withdrawal? Abin da ɗan uwa ke jira ji kenan. Idan ya ake withdrawal, inda yadda ake withdrawal, za ka yi click akan withdrawal. Akwai withdrawal password da ake sawa. So already ban je na yi linking ɗinsa ba. Eh, ban je na yi linking ɗinsa already. Okay, na yi linking ɗinsa. So kai in as a new users za su ce maka sa withdrawal password, sai ka je ka sa. Bai wuce ƙwara shida ne za ka sa, ko nambobi ko kuma letters. So already yanzu zan sa address na. Misali bari in yi withdrawal ɗin address, withdrawal address. Zan yi clicking akan nan wurin. Zan yi clicking a nan, sai in je in yi adding ɗinsa. Nan zan taɓa plus ɗin nan. Bayan na taɓa plus ɗin nan, sai in je in yi adding burin kwafo address na TRC20. So bayan na taɓa nan wurin wannan plus ɗin, kamar yadda kuke gani, Sai in taɓa nan wurin withdrawal address, sai in sa phone password ɗina. Nan sai ka sa wannan password ɗin da na faɗa muku. Wannan ba dole sai ka sa komai ba, haka za ka iya barin shi. So bari in sa password ɗin saboda security issue. So idan na sa password ɗin ƙwaya shida, sai in taɓa confirm. Bari in tsaya da bidiyon sai in sa saboda security. So alhamdulillah, bayan na sa wannan password ɗin, zan yi clicking akan nan confirm. Gashi nan address na riga da ya adding. Sai in fito baya. Misali, nan wurin zan sa a ok, nan wurin zan sa amount na zan yi withdrawal. Misali $100, za su caje ni $0.5. Kun ga za a tura min $99.5. Nan sai in sa phone password ɗina. So bayan na sa phone password ɗina, sai in taɓa withdrawal direct. Gashi na ce "Please select the address." So zan yi clicking akan nan wurin, sai in taɓa wannan address ɗin da muka sa. Gashi nan na ɗaura address ɗin nan kuma na sa $100, sai in taɓa withdrawal source direct. So gashi nan ya ce "Withdrawal successfully", ya yi withdraw. So wannan shine hanyar da ake withdrawal a cikin wannan account ɗin. Kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan na nuna muku yadda ake recharging da kuma yadda ake deposit. Za ku ga saura 160 something dollar, da kuma yadda ake activities dai kala kala a cikin wannan platform ɗin. Abin da nake buƙata shine ku taɓa first link a description, ku je ku yi register. Bayan kun yi register, ku jira videos ɗin da zan yi gobe.